Munafiki ya iya magana, amma in kana so ka gane mutum munafiki ne, kalli aikin shi. Wajen magana ya canya kowa, amma wajen aiki zero. Alamar munafiki kenan. Allah. Eh, ko duk wanda kaga wani mutum na wa'azi ya wa'azi ya wa'azi, to ka rinka kallon aikin shi. Shi yasa wasu su ce ai mutumin can wajen mutane wajen ba magana, ita magana abu ce mai sauƙi, wajen aiki ne ake bambanta mutane. Ko ka cika duniya da wa'azi, tana yiwa kai baka aiki da shi, ko ba ka nan ba ne? Eh, ai in an ce wa'azi kai alramma ya shahi Qur'ani, ya shahi sunna, ya shahi shari'a. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a darasi da muke gabatarwa na mako-mako ran Talata a wannan masallaci, masallacin da yake kallon ma'aikata ta Meka Diesel a nan Yamai. Yau muna 13 ne ko ga watan 5 ne aiko, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekara ta 1447 na Turawa. Yau uku ne ko ya kai huɗu, 4 ga watan 11 miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, shekara ta 2025. Kamar yadda muka sani, muna fara karatunmu ne na littattafai da muke yi da littafi na muqama kafin mu isa zuwa ga sauran littattafai guda biyar da suke zuwa bayansa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Kafin mu shiga cikin karatu, za mu ɗan yi istidrak na abubuwa guda biyu. Abu na farko shine cewa akwai wani littafi, Al-Mabadi'us Sarfiyya, muna jin shi ko? Juz'i na ɗaya da juz'i na biyu. To wannan littafin mun taɓa yin, ban sani ba dai ko juz'i na farko ne ko ƙaƙa, na taɓa karatun shi na farko ga wani malaminmu a garin Kwanne da ake kira Malam Mani Uthman, na aka ce Mamani. To muna cewa wanda ya yi shi shine Abubakar Tiyam. To wannan saboda na jima marbina da littafin, tunda maganar da nake yi zancen shekara 20 da wani abu ne. Ashe wanda ya yi shi sunansa Sa'ad bin Umar. Sa'ad bin Umar Ture ake kiransa. Mudiri ne ina ganin can da, ban san ko yanzu yana dare ba, na Madrasatu Al-Falah Segu a ƙasar Mali. Duk da yake sai ku sun ka rubuta, amma hu ne Segu ake cewa. Kenan don haka daga yau shi wancan Abubakar Ciyama wani babban malami ne a ƙasar Mali, amma ba shi wani littafin ba. Mun ji wannan da kyau? Kan wani ya gani ya ce watakila ko an faɗi sunan ba daidai ba, ko tana yawa ya sa tsammanin malaman guda biyu ne. Abu na biyu, wancan ban sani ba ko wancan satin ne mun yi magana akan kalma ta saq'un da sadun da qafun mai sukuni da ainun, saq'un. Mun ka ce jam'in shi asqa, asqa'ul ard, mun ka ce nawahil ard. Mun yi bayanin wannan. Wannan kalima ta saq'un jam'in ta ana cewa asqa, ko ba haka ba? Shine annawahi. Kuma ana cewa suq'un, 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 ayi masadun dhamma, Ai qafun dhamma. Sannan ana kiran shi asqi'a. Don haka in ɗalibin ilimi ya ji wannan sai ya san asalinsa. Ina fata an fahimta. Kuma babin fi'ilinsa babi ne na fataha. In an ce fataha ba ana nufin ma'anar su ɗaya ba, a cikin sarfu wazani guda suke ɗauka. Fataha yaftahu, saqa'a yasqa'u. An gane ko? Laraba suna cewa wato saqa'athu as-sa'iqa, kenan tsawa ta kama shi, saqa'athu. Amma shi Qur'ani ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqa, ko fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, ko ba haka nan ba ne? Yawwa. To kenan sai mutum ya san shi. Saqi' kuma an ce saqi' al-bard da sadu, sanyi ake nufi. Ina fata an fahimce ni. Yawwa. In kuma sun kace saqa'a fi arja'il bilad, suna nufin tajawwala fiha, yayi yawo, shine saqa'a. In kuma sun kace saqa'a bihil arda, ya buga shi ga ƙasa kenan, ya kayar da shi, sara'ahu. Sannan suna cewa saqa'ahu bi kayyin, ay kawahu, kawahu yayi masa me yake cewa shaushawa ko kuma me, kwanakin bayan mun yi bayanin wannan. Sannan ana cewa saqa addiku, an gane ko? Ba a cewa bakaddiku, ko a ce sahaddiku ko sawwataddiku, zakara yayi kuka, saqa'a. Kaga muku in da Hausa da suka ce bakaddiku, zakara ya koka, ko ba haka nan ba ne? To sannan kuma Laraba suna cewa saqa'a fil qawl idza tafannana fihi, idan yayi magana fanni daban-daban. Kuma suna cewa saqa'a fulanan ay qasadahu, ya nuface shi, ko darabahu, ya buge shi. Ko saqa'a shi ko wanda an kai ma shadda. In an ce saqa'a al-ma'a, ya daskarar da ruwa, ruwa sun koma kamar kankara kenan. In kuma an ce saqqa al-ma'u, shi lazimi ne, ruwa ya daskare da kansa, thallajahu kenan. Ina fata an fahimce ni. Sara jalidan baridan, ruwa ya koma jalidan, an ce jalidan ya koma yayi daskare kenan. Kuma an ce saqqa al-waladu, sun ka ce ana nufin khabutha, yaro ya lalace, bai jin magana kenan. To wannan kalima na kawo ta ne saboda shi yaren larabci, saboda faɗinsa, wani lokaci kalmomin sai ka sa tsammanin ka san larabci, sai a wata kalma ka zo ka iske ashe kai bako ne ciki, ko ba haka ba? To mu dawo cikin karatu, cikin a safha ta 533, ƙarshen ta ne muka tsaya, za mu tashi ko ta 534, amma za mu dawo inda Abu Zaidi kenan ya ce فقال له رعيا لك يا بني فلقد أقررت عيني ثم استنهض ذا جثة. Ko kenan wani yaro ya tashi kenan, mun gane ko? Shine an ka ce kal albaidaq, baidaq, baidaq, mun ka ce shine ƙaramin abin nan shahu ko? Yawwa. Wa naghshatin, kuma yana da naghsha. Ya an ce naghsha, haraka, gaugawa da motsi. Ka saudaqi, as-saudaq ko as-saudaniq ko as-saudaniq, shi ma dai wato sunan shaho ne. Kun san shaho yana da gaugawa ko?
Na'am.
An ce wani mutum ne bai sadaka. Kun san cikin mutane akwai wanda ko duniyar gaba ɗaya an ka bashi bai iya taimaka ma kowa. Shi ne ake kira wato akwai albakhilu, akwai ashahih. To me bambancin su, arama?
Shi shahih bai ci ba, bai ba wani ba.
Gaskiya ka yi ƙoƙari, amma da saura. Shi albakhilu mutumin da yana da ne bai bayarwa. Ashahihu shine wanda ko da bai da yana fatan Allah ya bashi ya hana mutane. Shi ake kira wa uhdiratil anfus ashuh, rai tana son kanta, ba ta son bayarwa, sai wanda Allah ya tsarkake zuciyarsa. Kuma Larabawa suna da wani karin magana in ban manta ba, albakhilu la yasud. Duk mutumin da zaman to marwaci na ba zai iya jagoranta kowa ba, ba mai yadda ya jagoranci shi. To da an san haka kake kina, an san kai ta kankaɗe kake.
Allah ya kyauta. An gane ko? To wannan mutumin wanda bai kyauta bai sadaka, sai siyo nama. Mun san nama aiko? Ya siyo nama ya azo ga kai cikin takarda, ashe shaho ya gani. An gane ko? Ya aje nama tsakiyar gida, ashe shaho ya tsinkai nama, sai shaho ya shanya fiya, sai sun kai rigangantu kaka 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 kaka, shi yo gudu ina shaho ya ba da carab, sai ya gaba da nama. Ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sadaka sadaka sadaka. Wai ya ba shaho sadaka. Ai wanga sadaka ba tunan Allah ta ba. Sai Allah ya kyauta. Wa amarahu an yaqifa bil mirsad, kuma ya umurce shi ya tsayu bil mirsad a mabaga, ma'ana ya shirya madakata kenan. Inna rabbaka la bil mirsad. Wa yasruda ma yajri ala sini was sad, ya jero ko ya zadango ko ya zano kalmomin da suke tafiya akan sinun da sadun. Kenan da larabci ana faɗin su da sinun, ana faɗin su da sadun. Fa nahada, sai ya zabura, in ji malaman zauri. Yashabu burdaihi, yana jan burdaihi, jelakun shi guda biyu, sassan rigar shi guda biyu kenan, kamar alama ce ta masu takama. Thumma anshada, sannan sai yayi waƙe mushiran ko biyadaihi, yana yin ishara, yana nuni da hannunsa. To ina ganin nan na karatu zai tashi. Shi yasa akwai abin da suke kira cikin ilmu tarbiya ar-rabtu. Rabtu, in darasi yana da alaka da darasin da ya gabata, to sai an haɗa wancan da wancan saboda a gane ina za a. In kuma sabon darasi na, to ba rabtu za a yi ba, at-tamhidu za a yi ko al-muqaddima, saboda ka gane ina ne za a yi. Kaga zai ce cikin ilmu tarbiya akwai shi, alhali ko duk na musulunci ne an kasa ci. An gane ko? Inna lillahi. Alhali ko duk na musulunci ne an kasa ci. To kenan ya kamata musulmi idan su suka zo turawa da wani abu, ba a gaugawar ɗaukar shi a ce nasu ne, saboda su ɓarayi ne. Shi bature ɓarawo ne, ɓarawon dukiya ne, an gane ko? Ɓarawon ilmi ne, kuma ɓarawon mutane ne. Dan an ce mutane, yana satan mutane. Baƙaƙen Amerika ya aka yi da su? Sace su aka yi daga Afirka aka kai su Amerika, da baƙaƙen Jamaica, da baƙaƙen Turai na da, banda na yanzu da suke yin hijira su ta yi. Kaga sata ce. Muna ganewa ko? Kuma hatta da baƙaƙenmu na Afirka da suke zuwa a can a yanzu, saboda turawa suna cewa ai baƙaƙe sun cika musu ƙasa. To akwai dalilan da yasa suke faɗar wannan. Na farko, baƙaƙe suna shiga suna ta auren turawa, mai tisashi ta fara yawa, kuma da yawansu musulmai ne, musulunci yana ƙara ƙarfi. Ana ganewa ko? To wani kuma ya ce a'a, kun sace arzikinsu, dole su je su nemo arzikinsu. Ku daina sata arzikinsu ku gani suna zuwa ƙasashen ku. Allah ya kyauta. To ya ce to in shi ita bisini, ya ce in shi ita in kaso ko bisini da harafi na sinun, uktub ka rubuta ma ubayyinuhu, abin da zan bayyana shi kenan. Wa in tasha, in kuma kaso, fa huwa bisadati yuktatabu, da sadon ake rubuta shi. Kenan in kaga dama ka rubuta da sinun, in kaga dama ka rubuta da sadun, duka ana faɗa a yaren larabci. Wannan duk ƙwarewa ce ta yaren larabci. Shi yasa muqama littafi ne ba na wasa ba. Dama a zaure littafi biyu in ka ga mutum ya kai su, to wallahi ya daure ne. Kaga muqama a lugha, kaga mukhtasar a fiqhu, fiqhun malikiya. A nan tsarin mu duk wanda kaga ya kawo littafai ka jinjina mishi, saboda kahin ka kai nan sai ka sha wahala. Sannan kuma su littafai ne waɗanda ba sa ɗaukar rigima. Duk ƙaryarka ta karatu an ka zura ma muqama da mukhtasar gaban ka an ka ce i bayani, to ran nan gaskiya tana bayyana. Eh, ya ce to maghsun, an gane ko? Maghsun, kaga yalla duk larabcin ka baka taba jin kalma maghsun ba, ko ba haka nan ba ne? To al-maghsu tana nufin al-waja'u al-mu'taridu fil jawf, ma'ana ciwon ciki, rashin lafiya shine al-marad ko al-waja', Ciwo al-mu'tarid fil jawf wanda yake zuma dan adam cikin ciki, ana iya cewa ciwon ciki, ana iya cewa kuma tsamuka. An gane ko? Wani ciwo ne wanda yake saurin kashe doki. To in kaga dama ka ce maghsun, in kaga dama ka ce maghsun, asabahu al-maghsu ko asabahu al-maghsu, wanda shi ciwo kuma a yaren larabci yana da wazni nashi. An gane ko? Ciwo a yaren larabci yana da mi? Wa ya san wazanin ciwo a larabci? Ah? Ba. Ciwo, wazanin ciwo a larabci, wazanin shi. Eh, wazin.
Fa'alun.
Fa'alun. A'a, ba kalima ta almaradu ba. In ma kace fa'alun ma nan man kuskure, don fi qulubihim maradun, Allah ce fa'alun fazadahum Allahu marada. Mu kuma mutanen mu ma sukuni na suka fi qulubihim mardun fazadahum Allahu marda. Da dalna suka buge shi kuma da ai sukuni. Ala ayyati hal, ban son in ja ku, kamar larabawa in abu ciwo ne suna kawo shi ala wazni fu'al. Kaga an kace su'al da ainun ba da alhamza ba, su'al da ainun shine twari ko tari, wasu na cewa twari, wasu na cewa tari. Sannan mi zukam shine mi majina ko mura ko. Sannan kuma suda ciwon kai ala wazni fu'al. Shi yasa babban malamin hadisi na ƙasar Libya, Dr. Siddiq Bashir, yake cewa turawa suna cewa akwai wani abu da ake cewa al-irhab ko terrorism. Yace bai kamata a kira shi al-irhab ba, ya kamata a kira shi ar-ruhab. Ciwon tsoro ne gare su, su tsoron musulunci ne suke yi, alhali ba musulmi ne ke yakar su ba, su ne ke da ciwon tsoron musulunci. Sai ya zo ala wazni fu'al.
Allah ya biya.
Allahumma amin. To maksun wa faksun. Faksun an gane ko, da fa'un da ƙafun mai sukuni da sinun ko da sadun, shine faksu, hitar ɗan ƙwai ƙoye daga cikin ƙwai. Ma'ana kun san cikin ƙwai ne ake halittar abin da ke ciki ko? To idan ya fashe ya fito sai a ce wato faksun, faƙasal farhu. An gane ko? Kenan ƙoye abin da ke ciki na halitta na cikin ƙwai ya fito, ya ƙyanƙyashe. Bon, ƙyanƙyasa ƙyanƙyashewa ake yi, sai dai a ce ya ƙyanƙyashe kansa, tunda in ya hito shi da kanshi ne ya fito. Ita ko kaza ita ce ke ƙyanƙyasa. Muna gane ko? Duk da yake waɗansu malaman lugha suna ganin shi wanga faksun ɗin akwai ɗan uwan shi da fisqun. Dama an ce fasaqa shine shi ma ya fita, fasaqal farhu, dan tsakoko da ke cikin kwai ya fito, shine fasaka alramma. Asalin kalma ta alfusuq tana nufin alkhuruj, shi yasa an ka ce ma fasiki fasiki li annahu kharaja an ta'atillah.
Na'am.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi kharaja.
Allahu Akbar.
Dan qur'aniyun ka san shi sai ya ce sai qur'ani a alqur'anin ce. To wa mustarun, da kuma kalima ta mustar, ita ma ana karanta ta da sinun ko da sadun, kace mustar ko kace mustar, ba musaitir ba ne ko ba haka bai kiruce ku diba muna.
Mustar.
Mustar ko?
Na'am.
Sunan giya ne, ita ake cewa mustar. Al-khamru al-muzzatu, giya wadda take mai kaifi, kuma ana ce mata mustara. An gane ko? To al-muzzatu ka riƙe da kyau, al-khamru al-muzzatu, giya mai kaihi. Sun kace, wasu sun kace a'a, bainal hamidi wal hulwi. An gane ko? Alhamid shine mai yami, ko zaka ce mai yami, alhulu mai zaki. Kenan giya ce wadda ba ta da zaki sosai kuma tana da dan kaihi kaihi. Wasu kuma sun kace a'a, alhamid alkhalis, giya ce wadda take tana da yami, babu wani alkhairi cikin ta. To ita yan giya suka so. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma Laraba in sun ce almuzza suna nufin alƙilla, abin da yake ɗan kaɗan ko annaqsu. An gane ko? Suna cewa ma fil ina'i muzzatun, ai babu wani abu mai amfani kamar ɗan abi a cikin da ke cikin ƙarami ne, ko kuma fil ina'i muzza, ba komi cikin shi tunda ko kaɗan babu, ko kinayatun anil qilla.
Sannan an ka ce almizzu, aka yi ma mimun kasra, na nufin alqadru, dan gwargwado. Mizzuhu ay qadruhu, ko mizzu alfadlu, abin da ya saura.
Imam al-Mizzi.
To mizzi ina ganin yanki ne, mizza sai na an yi bincike kan shi, don ba a danganta malami zuwa ga giya Alaramma. Sannan kuma sun ka ce almuzzatu ma yuqaddamu bi janibi sharabi, abubuwa ne da ake ba mutum tare da abin da yake sha, ka nau'in minal muqbilati al-mukhallilat, abubuwan da ake tarban mutum da su, ko kuma al-mukhallilat waɗanda kana iya ɗan sha abin sha kuma ka ɗan jewa. An gane ko? Kun san akwai abin da kamar wani biski haka misali, kaga kana ɗan tauna biski kuma kana ɗan tura ruwa, to shi ma ana kiran shi al-muzza. To wa mustarun shine al-khamrul muzza, giya mai kaifi. Wa mumallisun, da kuma mumallis, abu mai sulbi. Ina fata mu ce ni shi ake cewa mumallis, shi yasa ake kira hajrun amlas, dutsi ne wanda yake amlas, mai ƙarfi kenan, ma'ana mai sulbi, wanda zaka iske in ka taba shi ma hannunka ba zai tsaya akan shi ba. Mun gane ko? Yawwa. Tawo mun ji wannan da kyau. Wasalighun, da kuma saligh. An gane ko? Ya an ce saligh, sun ka ce akhiru asnani zawati zilfi, ƙarshen haƙoran zawati zilf, ma'abuciya ƙofatu kenan, dabbobi kenan. Wa huwa sinnu alladhi yu'addu as-sudais min al-baqar, shine haure wanda ake lissafawa na shidda da fitowa daga saniya, aw sha koko asha akuya ko fi sanati sadisa, a shekara ta shida. An gane ko? Yawwa, shi ake kira saligh. To shi ɗan saniya a larabci fa waladul baqari, an gane ko? Ɗan saniya awwalu sanatin, shekara ta farko ana kiran shi ijil, ijil, an gane ko? Shekara ta farko. Thumma wa Allah ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Malaman tafsiri suka ce duk cikin Qur'ani, duk inda an ce mutanen Annabi Musa sun riki dan maraki, an shahe maf'ulun bihi athani. Marmako akon a ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar ilahan, sun riƙe shi abin bauta. Amma duk cikin Qur'ani sai Allah ya shahi shi. Thumma takhastumul ijla, kaga thumma takhastumul ijla ilahan min ba'di, sun kace saboda bai cancanci ma a kira shi abin bauta ba, li haqaratihi.
Na'am.
To yan kace ijil mai shekara ɗaya, thumma tabi'a, sannan tabi'un, an gane ko? Mai biyo mishi kenan. In ka ji an ce tabi'a, wanda ya wuce shekara ɗaya. Thumma thaniyun, sannan thaniyun, an gane ko? Thumma raba', sannan raba', thumma sudais, sannan sudais. Ba wancan sudais ba limamin Makka. Daga sit, wato sudus ne. An gane ko? Duk da yake shi sudais ke ina ganin sunan wata family din su ce, babban family din su ita as-sudais, sunan family. Kun san su Larabawa galibi sai an danganta mutum zuwa ga kabilarsa ko kuma babban family din su. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce al-Hashimi al-Qurashi. Ilmi ne na dangantaka, Laraba sun fi kowa tsare wannan ilimin. An gane ko? Wanda shi na daga cikin ilmin bukan da Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yayi fice a cikin sa, ilmul ansab, wanda kuma cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam an ce sayyidina Abubakar radiyallahu an ya yi kowa sanin irin wannan ilmi, ilmul ansab, sanin nasaba. An gane ko? Yawwa. To shi su dai ko sunan family jinsu. Ita ko Najeriya galibi sunan unguwan mutum ko kuma sunan garinsu ko jiharsu shi an kafi amfani da shi a Najeriya. Da an kawo sunan mutum sai a yi galibi da wuya ka samu mutum wanda ba a kawo ba, sai kaji an ce ko garinsu ko jiharsu ko kuma abin nan unguwarsu. To amma su suke da wannan. Mu dai nan Nijar dai Ba a damu ba sai an faɗi ƙabilarka ko an faɗi unguwarka ko garinka. Ai ta huta dai, ai ta aiki. In mu gani in mai kyau kai yi to kai mutumin kirki na, in kuma kai mai kyau ba, ba kai mai kyau ba, babu ruwanmu da ƙabilarka ko wani abu. Duk da yake wancan ma ai yana da amfani sanin nasa, amma ba don alfahari ba, ko ba haka nan ba ne? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Lokacin da Shinqiti ya rubuta baiti ina ganin 1000 cikin wannan ilimin tun yana matashinsa, baiti 1000 cikin ilmul ansab. To da ya rubuta baiti 1000 tun yana ƙasar Mauritania, sai ya kama shi ya turbuɗe shi inda ba a ganin shi har ya lalace. To shine da aka tambaye shi, akarmaka Allahu lahiya kai ya haka? Yace to shi dai yayi haka saboda lokacin suna ɗalibai, an gane ko, sai aka yi kamar abin da ake kira musabaka, a ga wanda zai fi. To sai ya rubuta wannan littafin. Ya ce to kawai daga baya sai tunani ya zo mai, tun da ya yi ne don saboda tserereniya ba don Allah ya yi ba, ya ce to gare ya turbuɗe shi. To amma malaman shi aka ce da suka samu labari bayan littafin ba a same shi ba, suka ce ai akramaka Allahu kana iya canza niyya, kana iya ka canza niyya. To amma duk da haka bayan ya turbuɗe shi, ma'lumatkin suna kai. Shi yasa da ya je ƙasar Saudiya, Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid na ƙasar, limamin masallacin Makka wanda ya yi resign ya aji limanci kafin ma ya bar duniya, ya karanci wannan ilimin gare shi, ilmul ansab. Har ma yake cewa wannan ilimin a wannan ƙasar ba wani wanda ya karɓi wannan ilimi gare ni in ba kai ba. An gane ko? To mutahi thumma tabi'un thumma sudaythun thumma salih. To ka yadda suke, ina fata an fahimce ni ko? Thumma sudais thumma salih. An gane ko? To ya anka ce salih thumma salighu sanataini, kenan yanzu daga sama sai a ce salighu sanataini, salighu thalathi sanawat ila akhirih. Amma ashatu, ita ko akuya, awwalu sana, shekara ta farko ana kiran shi alhamal. Alhamal, intabe, ba alhamlu ba. Hamlu shine mi? To alhimluha?
Juriya.
Eh, himlu.
Juriya ko.
Wali man ja'a bihi himlu ba'irin.
A kaya.
Wasu malaman lugha sun kace in an ce alhamlu shine cikin da mace take ɗauka, alhimlu kuma kaya waɗanda ba ciki ba. Muna ganewa, duk da yake shi mai addurul masun ya ce a'a, larabawa duka suna amfani, sai dai wancan ya zamanto galibi, wannan ya zamanto galibi. Ma'ana mai fatha galibi ciki ake nufi, mai kasra kuma galibi kayan da ba ciki ba. Amma ma ko himlu, wani Laraba suna cewa himlu suna nufin cikin mace. To in an ce alhamalu ana nufin dan akuya mai shekara 1. Kaga wasali sai ya ɓadda ka. Au jadiyun, jadiyun, in an ce jadiyun ba jaddun ba, dan akuya mai shekara 1. Thumma jaza'un, sannan wanda ya fi shi shekaru kenan, jaza ake cewa ba jiz'u ba. In an ce jiz'u shine saqu shay'i, tushen abu, wa asluhu. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla wala usallibannakum fi juzu'in nakhl. An gane ko? To jaza dan akuya wanda ya wuce shekara 1. Thumma thaniyun, sannan thaniyun, thumma raba'un, sannan raba, thumma sudais, sannan sudais, thumma salih, sannan salih. Dan abin da zan karawa na lugha, me yasa an ka ce mishi jaza? Sun ka ce ita ma asalinta daga aljiz'u ne, saboda haƙoran shi sun fara fitowa daga asali. Kharajat min juzu'iha, min asliha. Shi kuma thaniyun daga ithnaini na haƙora biyu na gaba sun hito. Raba huɗu sun fito haƙora daga arba'a na, su dai su kuma shidda sun fito mishi.
Na'am.
Sai Allah ya kyauta. Wannan shi ake kira ilmul ishtiqaq. Kun san akwai bambanci tsakanin ilmu sarf da ilmul ishtiqaq. Shi ilmu sarf yana faɗa ma wazanin kalima, shi ko ilmul ishtiqaq yana nuna maka daga inda aka cira to kalimar. Domin kalimomin larabci kala biyu ne, akwai alkalimatul mushtaqqa, akwai almurtajala. To mushtaqqa su ne inda anka ciro daga wani abu, murtajala kuma inda kawai haka Laraba suka sashi. To akwai kalimomin da mushtaqqa ne, to shi ilmul ishtiqaq nan yake komawa, ya ce maka ai asalin abin nan daga kaza aka ɗauko shi.
Derivation. Derivation.
Eh?
Derivation.
Eh, ilimin suna kiran shi morphology da Faransanci. An gane ko? To, wasiratil haqqi, Da kuma siratul haqq, hanya ta gaskiya. An gane ko? In tabe in an ce al haqq, siratul haqq, me take nufi a ramma?
Hanya gaskiya.
Hanyar gaskiya. A A siratul haqq, hanya Allah.
Hanya ta gaskiya.
Allahumma antal haqq. In ka ga aramake shi yasa kalima tana iya ɗaukar ma'anoni daban-daban. In mun ɗauke shi asalin shi idafa ce an kai, dama asalin shi as-siratu ne al-haqqu, sai an kai idafatu sifa ila mawsufi, an kace siratul haqqi. An gane ko? Ko kuma kace al-haqqu Allah ake nufi, don haka siratul haqqi hanya ta Allah. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Kaga huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, ko kace dinil haqqi addinin gaskiya, addinul haqqi, ko kuma wa dinil haqqi da addini na Allah, ba wanda ba na Allah ba. Liyuzhirahu, me ay liyuzhirahu ala ad-din kulli ya larama ya rinja liyuzhirahu tahidai rinjayat, domin in ya bayyana rinjaye shi za ta ya bayyana.
Dan ya rinjayas a kai.
Na'am alarama.
Na'am.
Liyuzhirahu dan yami
Dan ya bayyana da
waye za bayyanawa?
Addinin.
Addinin. Wasu sun kace a'a, liyuzhirahu dan ya bayyana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadiba cikin al-Adhb an-Namir na Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti, kadiba cikin al-Jami' li ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, wannan misalai ne da baka da sauran tafsirai. To mu je gaba, sai ya ce mi wasaqabu da kuma saqabu. To kai kaji ta kalmar alaramma, saqabu, saqabu.
Ana sai cikin ilimin aljanu Ahmad Saqabu al Yesu.
Eh eh an gane ko? Abinda ake nufi ya ce al-qirbu kenan, ya ce muharrak al-qirbu. Al-qirbu jam'i ne na al-qirba, kamar ka ce salkar da ake sawa ruwa. Yace wasami ghani da sami ghani, su ma ana karanta su da sinun kuma ana karanta su da sadun. An gane ko? Janibal fami, an gane, sassa guda biyu na baki. An gane ko? Yawwa. Amma sun ka ce karanta su da sadun shine ashharu, sassa guda biyu sai ka ce as-samighan, ga sunan. Wa saqrun ko da saqrun, an gane ko? Wato shahu ko? Yawwa. Wasawiq, eh, bisad wasin, duk waɗanda ya kawo.
In ana kanta da sab.
Wasawiq da sawiq shine gari ko? Gari wanda an ka kwaba, sawiq. Eh, in kuma an ka ce suwaiq ana nufin ƙwabri wanda yake gajeren ƙwabri, tasghiri ne na as-saqu, dhu suwaiq.
Na'am.
An gane ko? Kamar da zo cikin hadisi dhu suwaiq. Wasawiqu sai ce mi sun ka ce daqiqu sha'iri kenan, gari ne na alkama, al-maqluwu wanda wato an kwaba shi an dura shi saman wuta, shine al-maqlu. Asalin al-maqlu shine abin da an ka soya kwai, sai a ce baidul maqli ko maqlu, duk ana faɗa. Wa qad yu'malu min al-burri ma al-himsi, kuma ana iya yin wannan garin a hada da al-burr, garin alkama ce, wal ma al-himsi tare da hims. Hims wani abu ne, wani nau'i ne na icce da ke ƙasashen Larabawa, yana da ɗan girma, za ka iya kamanta shi da ko anza anza haka, amma ba anza ba ne. Wa mislaqun da kuma mislaq, shi ma ana karantawa da sinun, ana karantawa da sadun. An gane ko? Ina fata an fahimce ni. Yawwa, mislaq shine mutumin da yake ƙarami. Eh? A mislaq huwa shadidu as-saut ko? Yawwa, mutumin da yake da kaifin baki shine shadidu saut. In an ce shadidu saut, mai babban murya, amma na ana nufin mai kaifin baki. Wa minhu qawluhu ta'ala salaqukum bi alsinatin hidarin. Kaga salaqukum, za su zo muku da kaifin baki. Munafiki ya iya magana, amma in kana so ka gane mutum munafiki ne, kalli aikin shi. Wajen magana ya canya kowa, amma wajen aiki zero.
Wallahi. Wallahi. Na'am.
Alamar munafiki kenan.
Wallahi.
Allah.
Kazalika yaf'alun.
Eh, ko duk wanda kaga wani mutum na wa'azi ya wa'azi ya wa'azi, to ka rinka kallon aikin shi. Shi yasa wasu su ce ai mutumin can wajen mutane wajen ba magana, ita magana abu ce mai sauƙi, wajen aiki ne ake bambanta mutane. Ko ka cika duniya da wa'azi, tana yiwa kai baka aiki da shi, ko ba ka nan ba ne?
Ko sunna ma haka ne.
Eh, a ai in an ce wa'azi kai alramma ya shahi Qur'ani, ya shahi sunna, ya shahi shari'a. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu. Yace to wa an kulli hadha tafsihul kutub, mene tufsihul kutub, duk wannan abin da ni faɗa littafai sun bayyana shi, shine tufsihu. An gane ko? Yawwa. Yace fa qala lahu, sai Abu Zaid ya ce da shi ahsanta, ka kyautata, ya habaqqa. Alarma ka ta kalma habaqqa. Habaqqa shine ar-rajulu, mutun, idza sagharu ilayhi nafsahu, ma'ana idan sun ka nuna mai shi ƙarami ne, a ce kamar in an nuna maka kai ƙarami ne, tunda cikin manya za a nuna maka kai ƙarami ne, ko ba haka ba? Eh, habaqqa ya ce ana cewa habaqqa kuma ana cewa khabaqqa, shine ya kai dan ƙarami. Ibn Durayd shi ya kawo wannan lugha, ya kai dan ƙaramin yaro. Ya aina baqqa tau, ya kai idon baqqa. Menene baqqa alramma? Albaqu, albaqatu alhashratu saghira, ƙwaro ƙarami shi ake ma baqqa. Amma ina ganin Imam Ash-Shawkani cikin Fathul Qadir ya ce abin da ake nufi da shi shine sabru, shine albaqu, sabru. Mun san sabru, yawwa. To kenan ya kira shi ya aina baqqa, ya kai idon sauro, kenan dan ƙarami ne. Ban san ko ana fahimta ta ba. To sun kawo albaqu ai shine sabro. An gane ko? Yawwa. Ya ainu, ya aina baqqa a can wajen abin nan ya ce isharatun ila ishara ila sigari jismihi aw ainihi, wanda jikin shi bai da girma ko idonsa. Asluhu min qawlihi alaihi salatu wassalam lil Husayn, lil Hasan wal Husayn. Sun kace asalin wannan karin magana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne fi tarqisi, lokacin da yake tarqis. An ce raqasa yayi rawa, tarqis yana jijjiga yaro, kamar yaro yana rawa gaban sa. Ina fata an fahimci ni, ba ana nufin shi yana rawa ba. Taraqasahu ya sa shi yana rawa, kamar yara ƴan ƙanana an sa suna wasa. Yana ce musu huzaqqa huzaqqa taraqqa aina baqqa. Huzaqqa shine mutum wanda yake mai gajere. Huzaqqa huzaqqa taraqqa taraqqa kenan hau. Ina fata an fahimci, daga taraqqa ne, ce taraqqa kenan kayo sama. Aina baqqa kenan ya aina baqqa, ya kai idon sauro. Kamar yadda suke riwaya suna cewa kamar Hassan da Hussein ne suke zo ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to suna son su abin nan nashi, sai shi Hassan ya ta, kun san yaro yana son ya zo gaban babba har ya hau ƙirjinsa, ko ba haka ba? To shine, amma dai wannan asar kin yana buƙatar sai an yi binciken shi. Eh, amma dai larabcin da mu dai gane larabcin, amma ingancin kuma dole sai an yi bincike. Eh, thumma nada, sannan Abu Zaid yayi kira, ya ce ya daghfal, ko ya kai daghfal. Ka ji wata kalma kuma, larabcin muqama mallam ba wasa ba ne.
Musamman na yau.
Eh, ai akwai sauran alramma nan duk da sauƙi, akwai can gaba inda ya kawo masu za'un ɗin nan da abin nan can na za a baje koli. Wagga muqama ina ganin duk cikin muqama ban san muqama da ta kai ta wuya ba. Thumma nada, yayi kira, ya daghfalu, kenan ya daghfal, ya kai daghfal. An gane ko? Daghfal sun ka ce waladul fili, dan abin nan giwa, shi ake kira daghfal. An gane ko? Bahaushe da karin magana ya ce yaro yaro na ko da ɗan giwa ne. An gane ko? Sun ka ce kuma in an ce daghfal ismu rajulin min Shaiban, wani mutum ne da ake kira daga wata kabila daga nan Shaiban. An gane ko? Kana nasaba, ya kasance mutum ne nasaba. Alarmami an nasaba siga ce ta fa'al.
Mai danganta.
Eh? Mutum ne wanda ya san dangantaka, irin ilimin nan da mun kai ilmul ansab da mun kai bayani, to shine nasaba. An gane ko? Yace ya aba zamfal, ya kai aba zamfal. Sun kace cikin Larabawa ba a san wani mutum ba da an ka kira Zamfal kamar urfi, kamar ga al'ada, an gane ko? Sai wani mutum, lam yu'lam man summiya bi hadha illa rajulun kana yuqalu lahu Zamfal al-Urfi, ina ganin ai sakinu Arafa kina al-Arfi, mutumin da yake zama Arafa, min fuqaha'i Makka, ya kasance daga cikin fuqaha, mutanen masana fiqh na Makka, amma ghairu thiqa, ba thiqa ba ne. To nan ba mu gane abin da suke ni da ghairu thiqa ba. Ghairu thiqa wajen malaman hadisi, tunda tana yiwa ya zamanto cikin fiqh gwani ne, amma wajen hadisi yana da rauni, ko kuma ghairu thiqa, a'a, ba a yarda fiqhun shi ba. Ban sa abin da yake nuhi ba, tunda an ce an sa cikin fuqaha, ai ya shahara kenan. Wa asluhu, duk da yake wannan iya shahara da abin da yake ba mai kyau ba, ko ba haka nan ba ne? Sai ka iske wani yana ta ƙoƙarin wa'azi amma bai iya wa'azin ba, kawai ana sauraron shi ne don ayi dariya. Kaga kai makanka sai a ce lokacin shi shirmen nan bai kama ba. Bai dace ka shahara da abin da bai da kyau ba. An ce ana ba da labarin Imamu Zahabi da littafinsa Siyaru a Alamin Nubala. To akwai wani mutum wanda shi son shi kai dai a sa cikin masana hadisi. To sai tambaya wai cikin Siyaru a Alamin Nubala na Zahabi, shin Imamu Zahabi ya sa shi cikin thiqatu ko ya sa shi cikin du'afa? An ka ce to an bincika tun da alif hayya'un ba a gane ka cikin thiqatu ba, a gane ka cikin du'afa ba. Ya ce ya laitani, ya laitani ja'alani fi du'afa'i. Eh, da dai ya san cikin masu rauni dai, a dai san dai akwai shi a duniya. Shi wani dai abin da ya kaso a san shi, babu fitina ga ɗalibin ilimi a duniya irin son a san shi. Ba ma ɗalibin ilimi ba, amma ga ɗalibin ilimi ta zama bala'i.
Wallahi.
Son a san ka bala'i ne. Ba dole ba ne sai an san ka. Kai dai kai ma Allah aiki, in Allah ya so a san ka, wallahi ko ka mutu za a san ka.
Na'am.
Uwan Maryam, mamma Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim, Allah ce idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni. Ta tahi, amma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo abin da ta ce, saboda ta yi don Allah, tana yawa lokacin da ta yi wannan magana ba wanda ya adda labari. Da Allah yana so a santa, gashi na an santa. Amma kai sai ka dami mutane sai an san ka, sai an san ka, koda da sharri ne na mahari nan ne. Son shahara, son suna, shi yasa kuke damuwa da duniya da barazana. Kai dai kana a gare ka wai ka arena ka. Ai babu inda ake rin ɗalibin ilimi sai wajen karatu. Ka tai ka tattaro riguna, ka tattaro rawunna, ka samu mota, ka samu babban gida. Duk wannan a karatu ba komai ba ne.
Na'am.
Kuma duk wanda ya ɗarme magin di in dai ba ilimi ba ne a karatu, wallahi kai ba kowa ba ne.
Na'am.
Eh, ƙulla alaka a samu rezo na manya, ya san wane, ya san wane. Yau buɗe littafi kai karatu mana. Ai su ɗaliban ilimi ba su gane kima ka sai an zo ga ilimi.
Lafiya.
Za a yi wani taro na malamai na duniya, ɗalibi ɗaya daga cikin ɗaliban Shinqiti yake ba da labari, sai ya sako wata sutura mai arha wadda ko a Saudiya ba ta da tsada. Ya ce akramakallahu, ɗalibin shi ce taro na za mu babban na duniya, akramakallahu, kuma kun sa waɗanga kaya. Ya ce mishi al'ibra laysat bithiyabi wa innama bima tahta thiyab.
Allahu Akbar.
Ya ce abin da ya kamata a hankalta ma ba suturar da zan sawa ba, abin da a ƙarƙashin suturar shi za a hankalta ma. Dama da ka kola kwal kaga mutum ya cika wanka da sab, to in ka zo ka iske bile take shi ba kyau. Allah dan ƙarya na ya iya ƙarya. Dama da kaga mutum ya cika son kwalisa, to bai cika son aiki ba. Ko a ma'aikata kaga wanda ya hisab ɗin nan, sai ka zo ka iske ma cikin ma'aikata shine ƙarami. Kaga mutum na tahiya saboda musiba, yana tahiya da abin nan, me yake da suna, mushuwar lotis, da ya taka ƙasa, ya taka ƙasa, ya ji ƙasa ta taɓa shi, sai kaga ya haka, ya ɗauko ƙafa ta yayi haka, ya goge. Haba malam, tambada ga taran ga hili. Allah ya kyauta. To ya ce ya aba Zamfal falabbahu, sai ya karɓa makiransa kenan, ya karɓa makiran Abu Zaidi, fatan wani yaro, an gane ko? Kenan fatan shine fa'ili, hudin nan shine maf'ulun bihi. Kenan labbal fata iyahu ne, ahsana min baidatin, wannan yaro ya fi kyawu daga baida, kwai, fi raudatin, a cikin rauda, kace wani dan lambami, an gane ko? Raud kana iya cewa ko wata yar danga ko garka. Kun san in akwai ciyawoyi an kai kwai dausayi mai kyau, gashi nan sai kaga yana kayatar da kai. To yaron ya fi haka kyawu. Faqala lahu, sai ya ce ma aqdu hija'il af'ali, an gane ko? Menene aqdu? Aqdu shine kullawa.
An gane ko? Amma nan shi na nufin baitutukka, saboda baitutukka kalmomi ne ake haɗawa. Ina fata an fahimci ni. Hija'ul af'ali, wato hija'u aqdu hija'i, aqadin nan na harufan af'al, hija harufa kenan na al af'al fi'ilai allati akhiruha harfu tilal, waɗanda ƙarshen su akwai harful illa. Harfu ruful illa nawa ne an rama?
ثلاثة.
Da wani da wani?
Alif wawu ya.
Alif wawun ya'un. Muna da wani malami ya ce abin da yasa aka kira su harful illa, wannan kissa ce yake son ya bayar dan dariya. Yace ba wai alif wawun ya'un ba ne, wawun ne alifun ya'un, sai an kira su harful illa, domin mutumin da bai da lahiya zai ce wai. Faqala, sai ya ce isma, ka saurara, la summa sadaka, kada a kurumtar da sadaka. Sada shine idan mutum yayi magana in wuri na da faɗi sai ka ji kamar an amsa, shine malaman zuciya ce ma amsa kuwa. An gane ko? Sada kenan sai a yi mishi alif waccan mai kamar fifa iya kuma su baya. Amma an ce sada'a, sada'a da alhamza ana nufin tsatsa. An gane ko? Kuma ana cewa rana yayi tsatsa, kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wala sami'at idaka, idaka jam'i ne na al'aduwu, makiyanka kasuji, ma'ana kada Allah ya sa makiyanka su sake ji, Allah ya kurmuntar da su. An gane ko? Thumma anshada, sai yayi waƙe, wa mastar shada, bai nemi a shiryar da shi ba, ma'ana bai buƙata a tuna mai. An gane ko? Ko a nuna mai yadda zai yi. To waɗannan af'al yana da kyau mutum ya sani. Akwai Ibnu Malik ya yi littafi ana kiranta Lamiyatul Af'al cikin ilmu sarf. Lamiyatul Af'al, ka san fi'ilai da suke tahiya, da fataha yaftahu, da fa'ala yaf'alu, da fa'ala yaf'ilu, da fa'ula yaf'ulu, da fa'ala yaf'ulu, da fa'ila yaf'ilu. Alaramma dukkan su akwai su, da fa'ula yaf'ulu. Abwabu sit, Ibn Malik sai da Lamiyatul Af'al. Shi yasa ma Abdullahi Gwandu, kanin Sheikh Uthman bin Fodio rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, da ya kalli wannan littafi sai ga yana da buƙata a ƙara shi. Dama shi ilimin lokaci sai ga ya kamata abu a ƙara faɗaɗa shi. To sai yayi shi ko baiti 1000 cikin wannan ilimin. Shine ake kira Hisnur Rasin fi ilmi tasrif. Baiti 1000 Alaramma cikin ilmin sarf. Eh, kai ƙoƙari aran maka haddace ta. Ah, to mu muna ga muku littattafai ne saboda kusan inda an ka kwana. Eh, za ka iske ma waɗansu malamai ba sun haddace ta gaba ɗaya, da Alfiya ibn Malik ɗin da Alfiya ta Abdullahi Gwandu, za ka iske Sokoto ne duk ya haddace su, ga kai ne suke. A ƙwarai ma a ramma yau da gobe bal ma ba su kaɗai ba, za ka iske mutum ya haddace littattafai da dama, saboda su malaman zauri abin da ke taimaka musu yawan maimaitawa. A karantar da littafi yau, gobe, jibi, gata, shekara 1, 2, 3, 4, 10, 20, 30, sai ka ji ya haddace. Da ya zo sai ce ma ja, wani malamin ma shi zai ja, shi zai fassara, wani kuma ya ce ma ja, da kayi kuskure ce ma kayi kuskure. Sai ka ce malami ya shekara 30, 40, 50 yana karantar littafin musulunci. An gane ko? Duk da yake baiwa ta Allah ce, akwai waɗanda zaka iske ba su jima ba amma Allah ya hore musu. Amma dai wanda ya jima cikin abu galibi shi yake samu. Amma sai ka iske wai turawa suna son yanzu wai doktor zai magana game da sunan addinin musulunci ba tare da malaman zauri ba. A'a, shi ilimi ai hujja ce. Kai a matsayinka na dokta ba za a ce ba za ka yi tun da ka yi karatu. Amma akwai waɗanda su ba doktoci ba ne amma sun yi karatu su ma. To yanzu a zo a yi bayanin hujja da hujja da dalili da dalili. Amma sai a ce a'a, yanzu wai shi dokta shine wayayye, shi kuma malamin zaure ba wayayye ba ne. Alhali ko malaman nan su ne suka yi rubuce-rubucen da shi doktan ya zan dokta da su ko zan professor. Ga wannan ai hattara jama'a. Ko jami'o'in duniya yanzu irin su ƙasar Saudiya da irin su abin ga, ba wai karatun jami'a ne yake mai da mutum malami ba. Malamai suna yin halakata a gidajensu, kuma suna yin halakata a masallaci. Muna ganewa? Sai ka zo ka ɗauki karatu. Karatun da za ka ɗauka a wajen malami sai ya fi karatun da kake ɗauka a mi? A jami'a, tun da jami'a muƙarrar ne, muƙarrar kin ko tura sun ƙara lalata shi. Dan can da malaman na da suna matsawa a yi karatu, su yi bincike su ƙara. To yanzu shi kan shi doktor kin yanzu bai yin bincike. Muzakkira ta zai baku sai ce to sanuqaddimu lakum an-nuqat al-asasiyya warji'u ila al-maktaba tabhathu. An-nuqat al-asasiyya an magana mutumin ya kawwanu ne ya kai inda ma zai iya yin binciken. Haka wannan yana buƙatar dole ilimin musulunci. Kuma yanzu duk sun bata, har yanzu jami'o'in ƙasar Saudiya ana ta ɗauke manya-manyan malamai ana kawo wa dokta, dokta, dokta. Shikenan.
Sai gaskiya abin duk ya rikice. Mutumin da ya sha muzakkira, kuma muzakkira ga har da ya mata don saboda yana jahila, yana hitowa daga qa'atul imtihan, in ka tambaye shi abin da ya haddace ya manta, saboda ba don Allah ya haddace ba. Galibi wannan ba muna suka ba ne, muna ci abin bai da amfani. A ita jami'a tana koya ma wayewa da yadda ake bincike da kaza da kaza, amma in baka tai da mustawa ba, ƙara duhu ɗina za ka yi. Wannan shekara 3, shekara 4 a baka diplom. Yasu yasa ƙasar Yaman akwai wata jami'a, su ba su yarda da a baka diplom ba. A'a, shekara 10 za ka yi a baka doktora in ka yarda. Eh, shekara 10. Aramba littattafai ne na hau littahi kaza, sarfu littahi kaza, tafsiri littahi kaza, hadisi littahi kaza, fiqhu littahi kaza. Malamai suna ba da karatu. Ka zo ka ɗauka zuwa wanga babi ka tai kai muraja'a, ka zo ka ɗauka ran da ka kammala kaf an ka tabbatar da duk ka karance su, sai a sama doktora. Ba shi da ka so ba. Amma haka kawai ka zo a baka yan muzakkira kwana 3 shikenan ka zama malami, bai yiwa. Shi yasa in ba wanda adda himma ta yi ma addini aiki ba, diplom bai sa shi ya gane addini. Allah ya kyauta. Mu muna faɗa ne saboda ku yi hattara, ku haɗa biyu ɗin, ka je wajen malaman zauri ka ɗauki karatu, kuma ka je jami'a ka ɗauka, ka haɗa biyu, me matsala? Ai ba laihi ba ne. Eh, tawo mu je saboda lokaci yana tafiya. Yace idal menene? Idal fi'lu yawman ghumma anka hija'uhu. Idan fi'ili ghumma anka, anka rufe maka. Asalin dama mun ce kalma ta duk galibin kalmomin da ke farawa a larabci da ghairun suna nufin mi? As-sitru. Eh, fa in ghumma alaikum a cikin hadisi na Bukhari da Muslim ko? Ka gani ba ku gane shi ba, ya zama to mastur kenan. Al-ghamam menene shi? Girgije. Kaga yana karewa ba a ganin rana misali. Eh? Al-ghaibu ba a ganin sa. Al-ghubar kura in ta tashi ba a gani. Haka sun kace malaman asrarul lugha.
Gharib.
Gharib ba ko al-rama, ka san abin da yake ɗauke da shi.
Ghurub shams.
Ghurubu ta bace ba a ganin ta. Kawo dai. Eh? Ban ji ba.
Garbala.
Balmi? Gharbu? Ban ji ba. Faɗin ji arama.
Gark.
Al-gharbu?
Gark.
Ko ba al-gharbu kace ba? Eh? Ghainun da mi?
Gharb.
Eh. Al-ghammu bakin ciki cikin zuciya yake ba a ganin shi. Mutai.
Gharbala.
Gharbala tacewa, ai in saboda abin ɓoye yake shi yasa ake tacewa. Eh? Al-ghirbal shine ala ce wanda ake tacewa saboda abubuwan da mai kyau da mara kyau sun hada sun haɗu ciki.
Ghurabu.
Ghuraba hankaka baki kirin take a ramma. Mutahi asrarul lugha ne. Eh? Alghaba daji, in ka shiga ana ganin ka. Wani in ya shiga ai ba a ganin shi sai an tabi lati.
Ghar. Ghar.
Ghar kogo da an shiga an buya. Eh? Ban ji ba. Algharaqu abin da an ka nutsa cikin ruwa kana gani ne. Eh? Asrarul lugha ne sun faɗi kowane harafi galibi in ya fara ga abin da ke ɗauka. Shi ma sun kace galibi don tada a samu istithna'at. An gane ko kamar alghaniyu, alghada'u, atina ghada'ana, ko ba haka nan ba ne? To alramma in kana barin shiga hili suna canye shi. Eh, ai koyi to akai mutai. Alghaniyu an gane ko mawadaci. An gane ko alghanima, ghanima da dukiya ce, ko ba ce ganima ba. To ka taɓa wanda ya bar kuɗi na ga hili? Lahiya kake? Eh? Alghammu bakin ciki cikin zuciya yake, mastur ne. Mutai. Al eh? Al-ghafla, ghafla ai tana nufin mutun ya rabka cikin zuciya take. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Ghillu, keta da bakin ciki suna cikin zuciya ba a ganin su. An gane ko? Al-ghaniyu sun kace to shi nan sitruhu ma'nawi. Domin al-ghina yasturu uyuban nas. In mutum na da wadata to wadatar shi tana ɓoye aibinsa ga mutane. Sai al-ghanamu, waɗannan dabbobi su ma sun kace saboda dukiya ne rufe su ake yi, ana musu hazira, ba a barin akai gare su. Al-ghulamu yaro, ana kiran shi gulam saboda yaro kamar ɗabi'o'in shi da mustaqbalkin shi bai bayyana ba. Eh, bai bayyana ba. Eh, shi yasa yaro ana za a gan shi gashi nan dai a ce tau ga Allahu a'lam. Eh, minana almi alghina mun yi batun shi, yasturu uyub al-insan. Na'am.
Al-gimlu.
Algimdu kube kenan, shine ghimd.
Ghamru.
Eh, ina zuwa. Alghimdu kube, ko ba shine ba? In an kasa takobi ciki ana gani ne mutahi kace mi kai.
Ghamru.
Eh.
Ghamru.
Alghamru ko menene alghamru? Tabki ko? Eh, alghamru tabki shine tabki, tabki ake cewa alghamru. An gane ko? Tabki, in ka shiga cikin tabki an ran Kaduna ba a ganin ka. Alghimru kuma shine keta cikin zuciya take. Sai kuma alghumru wawa, li'annahu masturul aql. Ha, ghafara ya gafarta mishi, ai surdunbin an suturta shi na. Ghafara lahu dhanbuhu ai satara lahu dhanbuhu. Shi yasa an ka sa daga al-mighfar ya samu asali. Mighfar, mighfar ita ce kwalkwalo inji malaman zaure, hullar da mutum yake sawa a wajen yaki wanda in an datsa ba ta kai gare shi. Eh? Al-ghazwa yaki ko? Yaki an ka ce dan mi? Dan yaudara ne. Kai yanzu kana yakar mutum ka wada mai niyyarka. To, asrarul lughati al-arabiyya. Ba ni faɗa ba, malaman lokacin ka faɗa. Eh, don haka a tai ai ta karatu, ai bincike, a daina rigima. Shi ilimi ba rigima ba ne, hujja ce da dalili. Eh. Al-ghayz, ghayz bakin ciki ko cikin zuciya yake. Wal kadhimin al-ghayz huwa fil qalb, mahalluhu al-qalb. Abinda yake zuciya kuma boyo yake. Ah?
Lokaci ya kai a bari.
Ban ji ba. Al-ghayth ruwa ko? Ai shi ruwa daga girgije ne, girgije kuma yana ruhimi, yana rufe sama'u. An gane ko? Ghafla rabkana cikin zuciya. Haba haba. Idha al-fi'lu yawman ghumma anka hija'uhu fa alhiq ko fa alhiq bihi al-khitabi, fa alhiq bihi ta al-khitabi wala taqif. Kenan ka sadar da ta'ul khitabi da shi, ta'ul khitab kamar wanda take zuwa zahabtu ko qara'ta ko qara'ti, shi ake cewa ta'ul khitab. Wala taqif, kakka tsaya. To in baka tsaya ba yanzu kana gane asalin shi. Fa in tara qabla ta'i ya'an ko fa katbuhu bi ya'in, in kaga ya'un to da ta da ya'un ake rubuta shi. Wa illa fa huwa yuktabu bil alif, in ba haka nan ba ne kuma sai a rubuta shi da wato alif. An gane ko? Yawwa. Kenan yanzu misali abin da yake son ya ce fi'ili madi in kan rasa, kun san mun kawo wannan mas'ala, fi'ili madi ko ka iske alif din shi an yi ta kamar ya'un, ko ka iske an yi ta kamar mi? Kamar sanda ta yi sama. To in kaga an yi ta kamar sanda tana nuna mudari'in shi wawun yake ɗauka. In kaga an yi ta kamar ya'un tana nuna mudari'in shi yake ɗauka? Ya'un. Muna ganewa ko? Kaga misali in kana son ka gane wannan, yanzu in ka ce da'a, kaga alif ne gare shi, amma wace irin ya ake rubuta alif din?
Sanda.
Mai sanda, sai ka ce da'autu.
Na'am.
Rama wace irin alif ce? Mai kamar ya'un, sai ka ce ramaitu.
Na'am.
Shine kai ka sadar da ta'ul khitab da shi sai ka gane asalin shi.
Allah biya.
An gane ko? Yawa, in kuma ta ki bayyana, ta ki bayyana ta koma alif cikin mudari'i, to ta zuwa ga masdar. Sa'a sai ka ce mi? Yas'a, ko ba ka nan ba ne? Ba ka ce yas'u ko yas'au ko? To kenan sai ka ce zuwa ga masdar. Menene masdar kin shi? As-sa'yu, ya nuna maka kenan wawun ne. Duk da yake waɗansu, an gane ko, fi'illan da ya'un suke, amma asalin su wawun ne, waɗannan kaɗan ne. Kamar radiya sai ka ce mi? Yarda, masdar kin shi ar-ridwan, ba ar-ridyan ba. Kawo mun ji wannan da kyau. In kuma suna ne sai ka maida shi musanna ko ka maida shi jam'i. Kaga fata sai ka mice mi? Musanna.
Fatayan.
Fatayani, kaga asalin shi ya'un ne. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan. Shi ko asa musanna kin shi
Asayan.
asawan bil waw. An gane ko? To haka ne larabci, dole in baka san ilmu sarf da ilmu ishtiqaq ko bi da kalma cikin kamus ba za ka iya neman ta ba, sai ka hidda zawaid, sai ka maida al-maqlubu ila asli. Duka waɗanga abubuwa ba mu tsaya mun ka karance su ba, muna nan muna ta baka mu wahala. Shi yasa an zo tattauna mas'ala ta ilimi da an kawo ka'ida wani sai kaga an bar shi, saboda baka tsaya ka gane ba, rigima ce kawai kake. Allah ya taimake mu.
Wala tahsab al-fi'l ath-thulathi, kakkasa tsammanin al-fi'l ath-thulathi kenan fi'ili mai harafi uku, wallazi ko ta'addahu, da wanda ya ketara shi ya wuce uku din kenan, wal mahmuzu, da wanda adda alhamza, fi zaka yakhtalifu, a cikin abin nan, a cikin wannan ka'ida zai bambanta, shine abin nan kenan duk ɗaya ne. Kaga misali in ya zamanto alqa ne, kaga alqa laqiya, kaga mai uku ne ko alqa ya zan mi, ya zan ruba'i, to sai ka ce alqaitu, an gane ko alqaitu, kaga ya ne ai ta bayyana daga laqiya ne yalqa, wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Sai dai Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin a cikin tadribatul lughawiyya juz'i na littafi na biyu kenan, yake cewa tunda guda huɗu ne yayi tadribat, yake cewa idan fi'ili aka ƙara mishi harafi, kamar aka ƙara mishi alhamza ko aka ƙara mishi shadda, ya ce to ko da asalin sulafin shi wawun ne, to yanzu in an ƙara mishi ya'un zai komawa, ko da asalin shi kenan sai su koma dukkan su da ya'un. Ba sani ko mun fahimta ba. Yanzu kamar misali idan aka ce misali gaza, ai kaga gaza ko mu ɗauki nama, nama shine abu ya haɓaka ko iyan mu, to an ƙara shadda, an ka ƙara shadda an ka ce namahu, ko an ka ƙara alhamza an ka ce anmahu, to yanzu wawun ɗin ta tashi daga wawun ta koma mi, ta koma ya'un. Kenan da an yi mai ƙari yanzu ba a zancen wawun da ya'un, duk ya'un za a rubutawa. Ya ce to fa tariba shaihu, sai shehu malami tariba ya ji daɗi, an gane ko yayi nishaɗi kenan, yayi farin ciki lima addahu ga abin da yaron shi ya gabatar, thumma awwadahu, sannan yayi masa awwadahu, yayi masa ta'wid, an gane ko yayi masa roƙon Allah, Allah ya kaɗe shi. Ba sani ko mun fahimta ba. Shine awwadahu wa faddahu, kuma yayi mai fida'i, ma'ana ya ce raina ita ce fansakka, fidaka abi wa ummi, an gane ko shine faddahu. Thumma qala, to nan za abin gabar mu je ƙarshe, ya ce thumma qala, ya ce halumma, kazo ya qaqa, ya kai qaqa. Ka taɓa jin kalma a larabci? Ɗaya daga cikin manyan malaman qira'at, Yaqub al-Hadrami, qaqa ina ganin suke kiran shi, ina fata an fahimce ni. To qaqa ina ganin sunan hanya ce in ban manta ba.
Cikin sabon ma akwai
Eh, qaqa ƙwarai ku sunaye ne na larabawa. Ina ne yake 12 ko 12. Asluhu at-tariq la tuslak illa bi mashaqqa, hanya ce da ba abinta sai da wahala, ba kuwa ebinta ba, da jin qaqa'u ka san akwai matsala. Wa yutlaqu ala saghir ar-ra's, da mutumin da yake da ƙaramin kai, wa huwa al-muradu huna, shine ake nufi. Wal qaqa'u shadidu sauti, mai babban murya, an gane ko. Wal qaqa'a sautu silahi, bugawan makamai, an gane ko. Wa sautul jildil yabisi, da kuma sautin fatar da ta bushe, idza hurrika, idan an ka motsa ta, wannan raƙaƙi da ta kai. Wal qaqa'u Ibnu Shawr, shi akwai mutum da ake cewa Qaqa Ibnu Shawr, rajulun min al ajwaji, mutum ne mai yawan kyauta. Qaqa kidan ya nufin ya kai mai ƙaramin kai yaro. Ya baqi'atal biqa, baqi'a shine mutum mai tsananin wayo, shine baqi'a. Al biqa jam'i ne na buqa, ya kai mai wayon bagiri, ma'ana wannan wurin ba a samu mai wayo irin ka ba, tunda an ce wani ya fi kowa wayo a nan, ana nufin shi a gaba. Buqa, an gane ko. Abin nan nudiya min shati'il wadi al-aymani fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa. Fa aqbala fatan, sai wani yaro ya zo, ahsanu, shi an mafi kyawu, min naril qira, daga wutan nan ta qira, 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 inji malaman zaure shine gara, gara, ma'ana wuta ta tarbon baki, tunda kyawu gare ta a ma. Wato kyawanta inda rana ne hayaki, larabawa masu karamci, larabawa masu karamci idan da rana ne sai su tayar da hayaki, kenan bako idan ya ga hayaki yana da buƙatar taimako sai ya zo nan, an gane ko. Inda da dare ne sai su kunna wuta ko cinna wuta, mu ce kunnawa, sai ka ga haske, in kana da buƙatar taimako sai ka zo. To amma masu ruwa daga cikinsu Kare suka ajiyewa da daddare, da yayi haushi sun san bako na ta duk wani abu wanda an mai kyau sai a jayi. An gane ko? Yawwa, haka suke yi. Kuma wutan ma kahin ka zo sun kashe, kenan da sun je za ka zo kawai ma wutar sai a zuba mutar ruwa. Shi yasa suke cewa ahja baitin qalatul arab, baiti mafi muni na zambo wanda Larabawa sun ka tafa faɗa, tunda cikin abiyata ana zaɓen ahsanu baitin fi kaza fil madah fi kaza fi kaza. To ahja baitin qalatul arab daga alhija shine baitin da Jarir ya gaya ma Farazdaq lokacin da sun ka haɗu, yake cewa qaumun idha istanbaha al-kalbu dayfahum qalu li ummihim buli ala an-nari fatumsiku al-bawla bukhlan an tajuda bihi wa ma tunazziluhu illa bi miqdari. Ban fasarawa. Wai su saboda tsananin rewar su, idha istanbaha al-kalbu dayfahum, idan karensu yayi ma bako haushi, kenan sun san akwai bako, to daga nan bala'i sai shahara. Abinda muka faɗa ya zama to ne Allah shi babu lada, wanda mun kai kuskure Allah shi ba gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.